So kuma kake ƙin binsa, kake ƙin masa bauta. Fa anna yufakun, dan me kuke bijirewa? In dai kun ce Allah ta'ala shine ya halicci wannan gurare ɗin, dan me kuke kau da kai, dan me kuke juya baya, dan me ba za ku bauta wa Allah ta'ala ba? Da ka riƙi shari'a kar ka yi sakaci a kai, da ka riƙi manzon tsira kar ka yi sakaci, da ka riƙi a'immat Ahlul Bait kar ka yi sakaci a kai, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar jikinka ya la'asar, ka riƙa da ƙarfi. Ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Kana riƙon gaskiya ne da ƙarfi, saboda in aka kubce, in ya kubce, wani ya wabce shi daga hannunka, asara ce babba, ba wanda zai baka. To da ka samu addinin musulunci ka riƙo da kyau, ka kama da ƙarfi. Wa qilihi ya Rab, da magana da manzo yake, me yake cewa? Inna haula qaumun la yu'minun. An kai haddin da su Abu Jahil, su Abu Lahab ba za su imani ba ya Allah. Kamar yadda Fir'auna ya zamanto bai yi imani ba, to akwai da yawa wasu manyan masu laifi ɗin ba za su yi abin nan, ba za su tuba ba, za su ƙyale laifuka ɗin ba. To tun da ba su yi imani ba, menene ya kamata? Allah ta'ala dama ya ba da lokaci, ya ba da muhula, sai ya ce manzonsa fasfah anhum, ka yi rangwame. Ba rangwame na cewa daidai kuke ba, a'a, ya zamanto ka ƙyale su. Abin nufi a nan, kai mai wa'azi ka yi, ka yi ba a ji ba, to ka yi mene? Ka ƙyale su, ka yi safahi, wa kul salamun, har ma ka ƙara musu da cewa aminci ya tabbata gare ku. Suke fassara da salam na ban kwana, ka tafi ka ƙyale su. Amma ka san cewa mene ba akan daidai suke ba. Fa sawfa ya'lamun, shine to in kuwa suka ci gaba ba su tuba ɗin ba, fa sawfa ya'lamun, gobe kiyama Allah ta'ala zai yi maganin su, zai abin da ya dace. In ya ga dama tun a nan duniyan ma sai ga mumini ya samu galaba a cikin fafata da muke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, a cikin fafata da ake tsakanin masu gaskiya da wanda ba masu gaskiya ba. Sai ga Allah ta'ala in ya ga dama tun a nan duniya ɗin ya baka galaba a kansu, kamar yadda muke fata Falasɗinawa su samu galaba, insha Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya sa mu yi azumi karɓaɓɓe, Allah ya sa mu kammala cikin walwala, ya kawo mana sauƙi, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya gyara mana abubuwan da suka lalace. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, wanda suka roƙi addu'a Allah ya biya musu. Dukkanin matsalolinmu Allah ta'ala albarkacin wannan wata mai alfarma ka magance mana su. ‘Ya'yayenmu ka ba su tarbiyya ta gari. Jagororinmu ya Allah ka buɗe musu ido, ka haskaka musu tafarki, su samu su gyara ƙasa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Insha Allah sai tambayoyi, akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan Allah ya ƙara malam lafiya. Tambayar da nake da ita ita ce, malam, akwai magana ko hadisi ne da na ji ake faɗin cewa irham man fil ardi yarhamukum man fis sama. To wannan menene yake nufi a nan, malam? Duk saboda suna kafa hujja da cewa makani ma Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Assalamu alaikum, ina fatan malam ya fahimci tambayar.
Akwai sama da suke kira ta ma'anawi, wato sama a ma'ana, ko kuma sama da ake kira ta haƙiƙa, wato nan sama da muke ɗaga ido mu gani. So in aka yi magana man fis sama, ana nufin wanda suke da ɗaukaka, wanda ba ƙasƙantattu ba ne. So sumu a nan ba ana nufin na zahiri ba ne. Wani lokaci kuma A ce a'a, masu gudanarwa na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifanta su da mene? Ɗaukaka, ba za ka zama da su ƙasƙantattu ba. Shugabanninmu da me muke kallon su, su ne a ƙasa ko kuma kujerarsu tana sama. Zan aka yi maganar rahama ga wayanda suke ƙasa, na sama su yi mana rahama, wanda suke ƙasa bil'adama. Su wane ne na sama? Sama ta ma'anawiya, sama ta daraja, sama ta ɗaukaka, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala shine abun nufi a nan. Amma ba a nufin cewa Allah baya da ƙasa, ba a ma katange shi, baya ma da guri, ba a ma iyakance. In ka iyakance shi da guri, to ya zamanto mene? Mai rauni. Amma in ya zamanto mabuwayi, mai buwayar kowa, ta har wuri ɗin ma. In ya zamanto muhit da muhat, to shine mai zagaye abubuwa amma ba su zagaye shi ba. Insha Allah.
Na tambaya kan gado ne da ya shafi magabata wanda suka, ana cewa musulmai cewa su ba a gadon su, su kayan su sadaka ya kamata ya mutu. Saboda haka ya wannan matsala da ake samu tsakanin mu, tsakanin Shi'a da Sunni ɗin nan, ana samun wannan rigingimu ɗin. To tuntuni an sha wannan matsaloli ɗin. To har yanzu mutane suna ganin cewa lallai gadon nan bai kamata su magabata ɗin su a ba su ‘ya'yan su gaji komai ba.
To akwai gado na nassi, akwai gado wanda yake na al'ada, akwai gado wanda yake kuma da aikin Mu'awiya misali. Mu'awiya ya aiki ya gadar wa ɗansa Yazidu da kujera, har a samu wasu sahabbai su ce a'a, su ba su yarda ba. A ce kaga halifan farko ya sa ɗansa ne ko bai da ɗan ne, halifa na biyu ya sa ɗansa ko bai da ɗan ne, Usmanu kama halifa na uku ga yanda ya ƙare. To dan me kai Mu'awiya za ka zo ka nuna ka fi saura, kai ne mai ɗa ko? To akwai gado irin wanda mutum zai nemi ya tilasta, amma na a'imma salsala ne wanda yake riwayoyi ne wanda yake a Gadir an faɗa, wanda yake manzon tsira ya tabbatar. To wannan kuma daga Allah ne, yin Allah ne. Allah ta'ala shi yake zaɓi, ma kana lahumul khiyara, shi ne Allah ta'ala ya ga dama ya zaɓi wayannan. Wannan ba za ka kira shi da gado irin wancan na al'ada ba. A'a, tsatso ne da Allah ta'ala ya kiyaye domin silsila ɗin su zamanto masu tsafta har a naɗe ƙasa. So wannan ba za ka fassara shi da irin wancan hange na gado ɗin, wato nassi ne ya zo da shi. Insha Allah.
Na insha Allah malam, sai wannan da ya rubuto tambaya. Ya ce Allah yake salam malam, Allah shi gafarta malam. Na kwanta da rana sai ni mafarki, ya matsayin azumi na yake?
Idan ba shi ya janyo sababi ba, azumin sa yana nan. Ba ka janyo sababi ba, normal haka kawai ka kwanta, ba komai, azumin ka yana nan. Akwai masu cin abinci su ma ko bai kurɓi ruwa. Ta farko farkon azumi an fi yin haka. Ya shigo gida, musamman yanzu ana zafi, kawai ya buɗe firij in dai mai firij ne. Kawai ya tafi randa. To shi kenan. Irin wannan na mantuwa ɗin a fiƙihun imamiyya azumin ka yana nan. Ba fa ganganci ba, a'a, mantuwa. To ballantana wannan da ya fi ƙarfinka, ka kwanta ne kawai ka tashi, azumin ka yana nan. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Ƙarin abin nan tambayar da yake na maganan wannan gado ɗin, akwai maganan hadisi da yake cewa nahnu ma'asharul anbiya la nurasu inma taraknahu sadaqa, wanda yake so da wannan da aka hana Zahra Fadak aka yi mai aka yi.
A fiƙihun imamiyya wannan riwayar ta mutumin da ya kawo ta ne, inda ya Samani ne. Shi ne ya kawo ta, shi ne shaida a kanta. Da ake cewa to idan har ba a son Zahra ta yi gado, sai a je a gaya wa wani. Ai su Ahlul Baiti ya kamata manzon tsira yake to sai ce to kuka sani. Mu annabawa ba mu abin nan.
Annabci wannan kan daidai ne, ana Allah ta'ala ke bayarwa. Amma akwai gado na abin da aka bari na dukiya, warisa Sulaimanu Dawud. To irin wannan wurasa ɗin akwai shi. Amsa dangane da ruwaya a bata inganta ba, ba shaida a kai sai wanda ya kawo.
Malam, tambaya na kan sallah. In mutum ya yi raka'a na biyu, ya manta zaman tahiya, ya zai yi? Ya manta bai yi zaman tahiya ba.
Ya ci gaba da sallarsa. Bayan ya kammala sallah, akwai a'dha'ul mansiya da ake ramawa, akwai wasu ɓangarorin sallah da akan rama. To bayan ya idda sallarsa sai ya zo ya tahiya ɗin, sai ya haɗa da mene kuma? Sujudu sahwi. Ba zai dawo ba tunda ya riga ya wuce wurin dawowa, ya bar wannan tahiya ɗin har sai ya kammala sallah, sai ya zo ya rama, sai ya sujudu sahwi.
Sannan sai addu'a.
Mu karanta Fatiha mamatan mu, Allah ya musu rahama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wanda suka zo karatu, Allah ya ba da lada. Allah ta'ala ya saka da alheri. Addu'o'in da muke kunshe da su, bukatu da muke kunshe da su, Allah ta'ala ya biya mana, ya karɓa mana duka. Wanda suka roƙi addu'a da ba su samu zuwa karatu ba, amma suna tare da mu, zukatan suna tare da mu. Wanda suka roƙi addu'a, Allah ya biya musu suma. Allah ta'ala ya karɓa mana duka. Akwai marasa lafiyar mu, wasu na kwance a asibiti, wasu na gida. Allah ta'ala ya ba su lafiya duka. Dukkanin marasa lafiyar musulmi, Allah ya ba su lafiya. Akwai lamarin Palestine da kullum muke sa addu'a, muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi ɗin. Yemen su ma Amurka na ta kai musu hari da Amurka da Ingila, Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina ɗin. Makarantun mu Allah ya daɗa gyara mana, wani sa'in za ga ana strike, wani sa'i kuma ana makaranta. To Allah ya gyara mana, Allah ya sa strike a rufe ƙofarsa gaba ɗaya a Najeriya insha Allah. Dukkanin sauran bukatu na ƙasar mu, ga kunci, ga tsadar rayuwa, ga kidnapping, matsaloli daban-daban, ya Allah ka kawo ƙarshen wannan fitintunu. Allah ta'ala ya gyara mana dukkanin abin da ya lalace. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم أعطني بصيرة في دينك وفقها في حكمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجزني عن معاصيك. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, cikin lutufi da tawfiki na Allah mun kawo waɗannan ayoyi inda Allah ta'ala ke cewa: إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Jiya muka yi maganan wasu ni'imomi da 'yan aljanna za su samu. To, Alkur'ani da yake kaifi biyu ne, ana gama ta yanzu zai kuma kwatanta da masu Mujrimin, lallai masu laifi, masu aikata laifi, fi azabi jahannam, za su tabbata a wutar jahannama, khalidun, suna masu dawwama. La yufattar, babu sassauci, ba za ta yi sanyi ba. La yufattaru anhum, ba za a musu sassauci ba, wa hum fihi mublisun, suna masu ɗebe tsammani a cikin wannan wuta ɗin. Wa ma zalamnahum, Allah ta'ala ce ba mu zalunce su, walakin kanu hum zalimin, sai dai sun kasance su ne azzalumai. Wa nadaw ya Malik, ma'abota wuta za su yi kira su ce ya kai Maliku, wato mala'ika mai tsaron wuta, liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinmu ya kawo ƙarshen rayuwarmu. Ya Malik, ka sa ya kawo ƙarshen rayuwarmu. Menene Maliku zai ce musu? Qala innakum makithun, ya ce a ba mutuwa, kuna nan masu dawwama, masu zama a cikin wannan guri. Laqad ji'nakum bil haqq, domin lallai mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai yawa yawan ku masu ƙin gaskiya ne. Am abramu amra, wai sun shirya wata dasisa ne, sun shirya wani makirci, fa inna mubrimun, mu ma masu warware duk abin da suka shirya ne a cikin hikima da ƙarfinmu. Am yahsabuna anna la nasma, ko kuwa suna zaton Allah bai ji ne, sirrahum, bai jin abin da suke asirtawa, wa najwahum, da raɗe-raɗi da suke da magana a kunne. Bala, Allah ya ce tabbas muna ji, wa rusuluna ladaihim yaktubun, mala'ikunmu su Raqib da Atid suna nan suna rubuta abin da ake aikata. A ƙarin bayani, jiya jiya aka yi mana maganar 'yan aljanna da irin jin daɗi da za su samu da ni'imomi daban-daban, cewa fiha ma tashtahil anfus, duk abin da mutum yake sha'awa akwai a aljanna, sannan abin da idanuwa za su ji daɗi da ganin su duka akwai a aljanna. Sai ana gama sai kuma kwatanta mana innal mujrimin, wato zaɓi biyu ne, ko mutum ya zaɓi irin ni'imomin da aka faɗa na 'yan aljanna da muka gansu a baya, ko kuma ga wani zaɓi shi kuma. Mujrimai masu saɓon Allah, mai aikata laifi, mujrimi, to mai dawwama shine wanda laifinsa kuma ya zama babba sosai. Idan normal laifi ne shine za a tuba daga baya, wato bayan an azabta mutum, an tsaftace dattin da ke jikinsa an kawar, to sai ya tafi aljanna. Amma wanda ya zamanto laifinsa babba ne, ba maganar fita. Don haka nan da ya magana mujrimai za su dawwama wuta, mufassirai suke cewa wani irin mujrimi ake nufi, wani irin mai laifi, wani mai saɓon ake nufi? To mai aikata manya-manyan laifuka shine zai saura. Ballantana wanda ya haɗa da shirka, wanda ya haɗa da bautan wani Allah, wanda ya haɗa da bautan gunki, ballantana wanda ya zamanto irin su Fir'auna, suka yi da'awar rububiyya, irin su Namarudu. To irin waɗannan sun shiga wuta babu sassauci. Ko irin su Saddam, wanda ya zamanto mabiya Ahlul Baiti, ya tsitsinta ya kakkashe manya-manyan malamai, sada ya bibbi kansu ya kakkashe su. Al'umma ɗin gaba ɗaya ba su ji daɗinsa ba. A lokaci guda da ake yaƙin Iran da Iraq ɗin nan, mutumin nan ya sako makami mai guba wajen 5,000 a Halabja, aka kashe, aka rasa su. To irin waɗannan su ne mujrimai wanda idan aka tafi wuta babu fita. Da shi kenan sai yake kwatantawa da wannan da na jiya ɗin. Ya yanayin wutar? Ya ce la yufattaru anhum, babu futur a wuta ɗin, kamar yadda ake magana fatara, wato yanke na annabawa, wato wani zamani da annabawa ba su zo ba. To wutar akwai wani lokaci da za ta ɗan dakata, ta ɗan yi sanyi-sanyi, ko yau a ce an yi musu hutu, ko yau a ce masu tsaron wuta ɗin sun tafi weekend misali, ba su nan. Ya ce la yufattar. Tunda kuwa suka jawo fushin Allah ta'ala a kansu, To azaba ɗin ita ma tana kusance da su, wutar tana kusance da su, da haka babu sassauci. Wa hum fihi mublisun. Menene mublisun? Daga iblis sun ce yanke tsammani. Idan mutum yana tunanin wai a'a, wa'innan akwai ranar da za su fito, a'a, sun riga sun ɗebe tsammani daga rahamar Allah, domin sun makaro tun a duniya suka makara, ba su yi abin da Allah ta'ala zai sauƙaƙa musu azaba ba. Gashi rahimi ne, gashi mai yawan tausayin bayansa ne, gashi ya man sabaqat rahmatuhu ghadaba ne, shi rahamarsa ita ce gaba da fushinsa, amma duk suka tsallake wannan matakai ɗin, suka tsallake wannan gurabe da ya kamata su yi aiki na ƙwarai. Don haka irin waɗannan sun shiga wuta, to shi kenan, babu kwaɗayin fita, babu raja'in cewa za a fita daga wannan wuta ɗin. Wa ma zalamnahum, Allah ya ƙara da cewa shi fa baya zaluntar bayi. In ka ga wani abu ya faru, to bawa ne ya janyo ma kansa. Babu ɗan mowa da bora a littafin Allah ta'ala, babu mora da bowa a mene a hisabi na Allah ta'ala, a mahkama, a kotu na Allah ta'ala. Shi ba mai bambancin launin fata ba ne, shi ne mai cewa inna akramakum indallah atqakum. Sawa'un farar fata kake ko baƙa, sawa'un kana daga wani ƙabila ne, to zai zamanto a wurin Allah subhanahu wa ta'ala dukkaninmu ɗaya. Wa ma zalamnahum, babu zalunci a tare da shi, walakin kanu humuz zalimin. Wane ne ya zalunci? Wanda bai yi sallah ba shi ya yi zalunci. Menene zalunci? Ya zalunci kansa. Gobe in ya je ya shiga wuta ya samu fushin Allah ta'ala, ai shi ya janyo, ba mala'ika ne ya tilasta shi ba, ba Allah ne ya ce masa kar ya yi sallah ba. Ga shi muna watan azumi, wata mai alfarma, da dai watan abin nan azumin bana sai ya zo da zafi, amma sai ya zamanto ka ya jure duk wannan wahala ɗin, ka yi haƙuri, ka yi azuminka, to gobe ladanka a wurin Allah cikakke. Wani kuma sai ya ƙi. To shine lakin kanu humuz zalimin, wanda suka zaɓi hanya ta Iblis, suka zaɓi tafarki na shaiɗan, su ne suka zalunci kawukansu. Amma kakka zargi Allah subhanahu wa ta'ala, kakka zargi annabawa ko mala'iku, kakka zargi masu wa'azi, kakka zargi malamai masu kira zuwa ga a kyautata, zuwa ga cewa a yi tanadin lahira, ba laifinsu ba ne, kai ne dai ka zalunci kanka. Yake cewa wanadau, ma'abuta wuta wanda suke cikin azaba ɗin za su kira, wa za su kira? Ya Malik, mala'ika mai tsaron wuta, Maliku. Me suke nema wajen Maliku? Liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka ya kawo ƙarshen rayuwar tamu, ba mutuwa, abin da suke nema kenan. Kaga mu nan duniya mutum na neman mutuwa sai dai ƙalilan, amma yawanci me ake nema? Rayuwa. Ɗan aljanna da ya tafi can ya nemi mutuwa? Amma su waɗannan saboda tsananin azaba sai gashi suna ce liyaqdi alaina rabbuk. Maliku, ka kira Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen rayuwa, ta ishe mu. To dama baka san wannan ba? Shekara 70, 80 kai domin ka je ka ribaci mene? Rayuwa ta abadiya har abada ba mutuwa. To lokacin da bayin Allah na gargaru suke ma wa'azi, lokacin da ake ce maka ka bi hanya ta annabawa ita ce mene? Kuɓuta, ita ce tsira, kai ta wasa, kai ta sharholiya. Da nan da suka nema, mai Maliku zai ce musu? Qala innakum makithun. Lallai ku masu zama ne, ku masu ci gaba da zama ne a wannan gurin, ku masu dawwama ne. Menene yasa suka kira Maliku? Cewa Allah ta'ala ya katange isar muryoyinsu gare sa, saboda dama akwai iyakoki, akwai haddi, akwai yanayi wanda yake Allah ta'ala zai saurare su. Amma da zaran dubu ta cika, laifukansu ya kai haddi, to shi kenan.
Za su zamanto wannan da ake cewa innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun, zai zamanto akwai hijabi tsakaninsu da ubangijin halitta, ba ma muryarsu za ta iya isa gare shi. Sai dai su yi da wane? Su yi da Maliku. Wani sa'in ba ka isa ka ga sarkin ba ko sai dai fadawa. Wani sa'in ba ka isa ka ga babban ofisa ɗin ba, sai dai mene mataimaka masu hidima da sauransu. To laifi ma in ya kai wannan haddi ɗin sai dai Maliku ne za su magana shi. Shi kuma Maliku dama ga abin da Allah ya gaya masa, innakum makithun, za ku ci gaba da zama. Laqad ji'nakum bil haqq. Menene yasa 'yan wuta za su saura a wuta? Yace laqad ji'nakum bil haqq. Lallai Allah ta'ala ya turo annabawansa da gaskiya. Allah ta'ala ya turo manzanninsa da gaskiya. Ya turo wa'annan masu wa'azi jakadu daga gare shi, ya turo su da saƙo. Walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Sai dai yawa yawan mutane masu ƙin gaskiya ne. In ba mai ƙin gaskiya ba zai haɗa tauhidi da shirka? Ce maka Allah ɗaya wancan kuma harba ce akwai Allahn gora, akwai Allahn bishiya, akwai Allahn wane, akwai Allahn. A ba gara ka tafi wajen Allah ɗaya ba? Babu rarraba abin nan hankalinka. Allah ɗaya nan kuma mai dukkanin ƙarfi, mai dukkanin iko, mai dukkanin ƙudura. Ka taɓa neman wani abu ya gaza? Ka taɓa ganin wanda ya galaba a kansa? Ba ga mu'jizozi ba daban-daban da suke bayyana a wurin annabawansa. To shikenan, ya ce dalilin shigarsu wuta ko dawwamarsu, aktharuhum lil haqqi karihun. Ko a nan duniya in gwada kaina in gani, idan aka yi min nasiha ta gaskiya, zuciyata takan ji daɗi ta nutsu ta karɓi wannan nasiha. Ba mamaki wani lokacin aka fara gaya mun in ji zafi, in ji ciwo, amma wani raddu fi'il aka gani daga gare ni, wani sakayya ka yi musu, wani martani ka mayar musu. Kana tare da aminanka, kana tare da abokan zamanka, dole zai zama wani sa'i za a yi maka nasiha. Dole zai zama wani sa'i kai ma ka yi nasiha. To amma kullum kai ne za ka riƙa faɗi, su sauran ba za su faɗa ba. Kullum kai ne mai nasiha saboda ka fi mu sanin komai, mu ba za mu yi maka ba. To idan aka yi min nasiha tun a nan rayuwar ta duniya, ya zuciyata take ɗauka? Tana ƙin gaskiya ko tana son gaskiya? Ahabbu ikhwani ilai man ahda ilayya uyubi, Imam Sadiq ke faɗi. Ahabbu ikhwani ilayya man ahda ilayya uyubi. Mafi soyuwa a gare ni daga cikin 'yan uwana wanda ya yi min mene kyautar laifukkana. Kaddara ma'asumi ne baya laifi, to amma mu fa ai mu muna laifi. So nasiha har ma kana da wanda zai maka nasiha, ai ka ji daɗi, ai ka samu gata. Har ma kana da mafaɗi. Wasu ba su da shi, sun riga sun yi nisa. Ba wanda zai kira shi a gefe ya masa faɗa, ba wanda zai tinkare shi ya ce wane abu kaza ɗin nan ba daidai ba ne. To shikenan, tunda ba ma'asumi ba ne ba ka da mai nasiha, to an tafi kenan. An yi nisa ba za a ji kira ba. To ƙin gaskiya shine sanadiyar zaman su a wuta. Mu koya wa kanmu tun wuri, ka riƙa karɓar nasiha. Ana ba mu labarin Imam rahmatullahi alaihi, Imam Khomeini, lokacin da aka samu nasarar juyin juya hali a Iran, ya ce a bar takardu, a bar wasiƙun mutane su riƙa isa gare shi. Saboda a ɗabi'ar mutane mu da fadawa da sauransu, idan sarki ko jagora ko babba aka masa mummunan labari, za a sa masa hawan jini, za a hana shi bacci, za a yi mene, ɓata masa rai. To ai ko gara a sa ma hawan jinin tun kafin a zo a yi ma bore a kifar da kai gaba ɗaya. Sai Imam zai ce mai a bar wasiƙun mutane su isa gare shi. Suna cewa innal hubba yu'mi wa yusum. Shi masoyinka da kullum kuke Saboda tsananin ƙauna da yake maka, to ba ma zai ji ko ya so ya ji wani suka da za a yi maka. Sonsa sai ya zama da shi mene kurma game da duk wani baƙi da za a gani dangane da kai. Ya makantar da shi game da duk wani aibi da ke tattare da kai. Amma idan ka bar masu mulahaza, masu ɗan yin observation su aika maka, ka bar masu comment su isar da comment ɗinsu gare ka, to zai zamanto ba a yi maka bazata ba. Kafin a zo a kifar da kai, ka san ina ne matsalolin suke, ka fara warware su. To shine kurh lil haq, ƙiyayya ga gaskiya shine ya dawwamar da su a wuta. Am abramu amra, wai ko suna shirya wata dasisa ne, ko suna shirya wata ƙullalleniya ne, su mushrikan Makka suna shirin za su kashe ka, suna shirin a'a su kora ka hijira, suna shirin a'a su ɗaure ka, ko suna wani shiri ne har suke ruɗin kansu, suke ganin kamar Allah ta'ala ba zai iya gano abin da suke shiri ba. Muminai hankalinka kwance, kai kana ƙoƙarin ka yi sallar ka, kai ibadarka, amma shi maƙiyinka fa kullum yana neman yadda zai cutar da kai, kullum yana neman yadda zai kawo ƙarshen rayuwarka, kullum yana neman yadda zai jefa ka cikin talauci, cikin wahala. To shine Allah ta'ala ke ce wai mushrikan Makka suna wani shiri ne, akwai wani plan da suke shiryawa. To menene amsa? Fa inna mubrimun. Allah ya ce mu kuma muna warware duk abin da suke shirya. Duk makirci da suke jin wai sun isa su shirya wannan shari'a da Allah ya naɗe sai ta kai ƙarshen zamani, to ana nan ana jiran su a madakata duk abin da suke shirya. Abu Sufyan mai ka iya shirya? Duk abin da ka shirya ba inda za ka. Abu Lahab mai kuka tanada? Eh, to haka a duniyar mu ta yau, kai mumini kana ɗan ƙoƙarinka, amma maƙiyinka yana ta ma ƙullalleniya ta ma shiri iri-iri. To wane ne mai kare ka? Allah subhanahu wa ta'ala shine zai kare ka. Ya ce fa inna mubrimun. Ai namu shirin ma ya fi nasu ƙarfi. Namu shirin babu wanda zai iya warware shi, amma su nasu Allah ta'ala zai warware. Am yahsabuna anna la nasma, ko kuwa suna jin Allah ta'ala bai da hanyar da abubuwan da suke aikata na sirri zai isa gare shi. La nasma sirrahum, suna zaton wai Allah ta'ala bai jin sirrin da suke asirtawa, bai jin maganganun da suke a ɓoye, bai jin mitin mitin da suke shiryawa. Su tafi Darun Nadwa su ce za su yi abu kaza, a je gidan wani a ce za a yi abu kaza, Allah ya ce yana sane. Kana najwahum, sun fassara da tsegumi ko tsegunguma, sun fassara shi da mutumin da zai maka magana a kunne, wato karkarta murya. To da waccan wanda ya zama sirri da wannan wanda aka yi a kunnen makiya ɗin duka, Allah ta'ala ce suna zaton ba zan sani ba. Bala, ce tabbas Allah ta'ala zai sani. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, alhali ga mala'ikun abun nan da suke tare da mu, ga su Rakib da Atid, ba za su sani ba. Ga duniyar mu ta yau da ta zo da tef tef hakan nan, kamarori, wanda mutum baya gurin, manaja baya gurin, amma daga bayan sun so su ga menene gudana a shago, wane ne ya zo ya ɗau safa a nan, wane ne ya cire abu kaza, sai ga sun gano. To ballantana ubangijin halitta ya ce to ba abin da ya ɓuya masa. Kai da ka san Allah ta'ala ya san komai naka, to ai gara ka yi karatun ta nutsu ko gara ka yi nasiha wa kanka, ka san cewa da wace fuska za ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama, da wani jikin, jikin mai laifi ko kuwa a'a wanda ya tuba. Ayoyi na gaba suke ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Subhana rabbis samawati wal ard rabbil arshi amma yasifun. Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah wa huwa al-hakimul alim. Wa tabaraka Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Tabaraka alladhi lahu mulku samawati wal ard wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'a wa ilayhi turja'un. Kul, ka ce musu, in kana lirrahmani waladun, idan Ubangijin rahama yana da ɗa, wanda kuke da'awar Isa da sauransu ko mala'iku, fa ana awwalul abidin, to ni dai ina daga cikin masu biyayya Allah ta'ala, ni ba zan jingine masa abokin tarayya ba. Subhana rabbis sama, tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji na sammai da ƙasa, rabbil arsh, Ubangijin al'arshi, amma yasifun, daga sifofi marasa kyau da suke jingina Allah ta'ala. Ya tsarkaka daga wannan sifofi. Fazarhum yakhudu, ƙyale su ya ma'aiki, ka kau da kai su ci gaba da kutsawa cikin laifuka. Wa yal'abu, suna wasa da wargi, hatta, har zuwa mene, yulaqu yawm, har zuwa saduwarsu da wannan rana wacce alladhi yu'adun, aka alƙawarta musu ranar gobe kiyama, wato ana nan ana jiran su. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, ya ce shine Allah wannan da yake sama, wa fil ardi ilahun, shine Allah wannan kuma da yake ƙasa. Sama da ƙasa duka nasa ne, shine Allah a wannan guraren duka. Wa huwa al-hakimul alim, shine mai hikima, mai yawan ilimi, masani ne. Wa tabarakallazi lahu mulku sama, alherin wannan Allah Ubangiji ɗin, ni'imominsa sun yi yawa, shine wannan da lahu mulku samawati wal ard, shi ke da mulkin samai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, da mala'iku da suke sama da bil'adama da suke ƙasa da dabbobi da wanne duka, shi ke da mulkin su. Indahu ilmu sa'a, kuma shi ke da ilimin tashin kiyama. Wa ilaihi turja'un, gare shi za mu koma. Menene bayanin qul in kana lirrahman? Cewa sun dage sun ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana da wane ɗa. Lalle irin su Isa, su mala'ikun Allah duk ‘ya'yan Allah ne mata. Sai manzo yake ce musu, a ni da na zamanto ɗan aike, na zamanto jakada, ai ni ya kamata in sani. A gidanmu fa, misali muke, a gidanmu fa wahayi ke sauka. Jibrilu yana zuwa mun da aike. So in dai da wani abu a can wurin su Jibrilu, ku sai ku fi ni sani? Ko kuwa ni ya kamata in sani in har Allah yana da ɗa, to bai da shi. In har mala'ikun Allah, mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, to babu, ni ya kamata in sani. Don haka shaci faɗi ne gare ku, ƙage ne, ƙarya kuke, ba ku ma da sani a kai, jahilci ne kawai yake gudana. In kana lirrahmani walad, Allah Ubangijin rahama shine za ka jingine masa juzu'i, shine za ka jingine masa ɓangare, shine za ka jingine masa iri irinka, laisa kamithlihi shay, wanda bai yi kama da kai ba. Ya ce to, fa ana awwalul abidin, ni dai na miƙa wuya ga Allah, sun fassara abidin da muti'in. Na miƙa wuya ga Allah, ni ban san wannan ba, wannan jahilci ne, ni ba zan yi ba. Wato idan tafiya ta yi tafiya, kai kai naka, ni in yi nawa. Lakum dinukum waliya din. Idan har an yi nisa, shi wanda ke so ya karkatar da kai daga tafarki, sai ya zamanto ka jajirce. To in kai baka juya shi ba, shi bai kamata ya juya ka ba. Shi wanda yake raina maka addinin musulunci, in har bai kawo maka sama da wannan ba, to ka ƙyale shi. Shi ya tafi da mene? Tafi da kafircinsa, ya tafi da rashin bin shari'a, kai kuma ka bi shari'a. Ya ce ana awwalul abidin. Ni ne dai na farko farkon wanda za su ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda na san shi. Kuma ina kira gare ku da haka, manzo yake gaya musu. Ni masani ne, ni annabin Allah ne, ni ina hulɗa da mala'iku da su Jibril da sauransu. Na san abin da ba ku sani ba. Ku ko kuna zaune cikin gumaka, kuna zaune cikin jahilci. Tun jahiliya ma babu ilimi sai jahal, jahilci ne gaba da baya. Ya za ku ku san waɗannan abubuwa?
Sai yake cewa subhana rabbis samawati wal ard, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin sammai da ƙasa. Ya tsarkaka dukkanin wani naƙasu, dukkanin wata tawaya, dukkanin wani ci baya, dukkanin wata gazawa ba za ka sifanta Allah da ita. Mu ne bil'adama muke da rauni. Kaga yanzu a sanadiyar azumi ga yanda jikinmu ke jin menene rauni, ke jin kasala. To Ubangiji ma sai ka jingine masa gazawa, sai ka jingine masa kasala, sai ka jingine masa rauni. Mu ne idan baka da kuɗi a aljihu ka ga yanda zai zama abin tausayi. Na da shi zai fita ya ɗan je ya kakkashe da sauransu, baya da shi fa. Mu ne idan ban samu wadataccen abinci a gida ba, na zama abin tausayi. Ban sami kuɗin school fees na yara ba, ban sami kuɗin uniform ba, ban sami kuɗin kayan sallah ba. Wai Ubangiji akwai gazawa tare da shi? Menene ka ga ya gaza a wannan halittun namu? Fir'auna ne Allah ta'ala ya fuskance shi, ya gaji da Allah ya kasa bari a halaka shi, ko kuwa su Namarudu? Ko kuwa na zamaninmu na yanzu, wasu manya-manyan azzalumai da kaman ba za su tafi ba. In tafiyar ta zo suna iya hanawa. Ina ta magana a misali da Saddam. Ya kashe mu ne sosai, ya kashe malamanmu, ya lalata ƙasar. To da wasu irin su Saddam wanda suka ce su ba za su tausaya wa talaka ba, su ba za su yi adalci ba, sai ka ga idan lokacinsa ya zo, shi kenan. Mutum bai zamanto ya isa ga dukkanin muradinsa ba, a'a, ka iya samun wasu amma ba duka ba. To Ubangijin halitta shi babu rauni tare da shi. Subhana rabbis samawati wal ard. Wannan Ubangiji na sammai da ƙasa ya tsarkaka daga dukkanin wani aibi. Sannan Rabbil arsh shine Ubangijin al'arshi. Sun sifanta al'arshi da halittar sama da ƙasa duka, da Allah ta'ala kasantuwar mulkin tana gare shi, mulkin sammai da ƙasa ɗin na hannunsa, haka aka kira shi da Rabbul arsh, Ubangijin al'arshi. Amma kuskure ne mu ɗauka al'arshi wai wata karaga ce, wata kujera ce. Allah har yana da buƙata ya zauna akan kujera ko? Babu wannan bikin Allah, babu. Allah ta'ala bai da bigire, bai da jiki, bai da gangan jiki ko nauyi, ba shigen irinmu ba ne. Saboda haka aka yi magana al'arshi ba ana nufin karaga da zai hau kai ya zauna ba ne, ba haka ake nufi. Ana nufin kinaya ce dangane da cewa shi ke da mulkin sammai da ƙasa duka. To, yanda masu mulki suke, sai ya zamanto ana siffanta cewa mulkin sammai da ƙasa tunda an jingine shi ga Ubangiji ta'ala, to sai aka siffanta shi da mene? Shugaban wannan halittu, mai gudanar da wannan halittu, wanda linzamin halittu ɗin ke hannunsa, wanda yake da mallakarsu, to shi ake nufi a nan, amma ba za ka jingine masa jiki ba. Ya ce ya tsarkaka amma yasifun, da dukkanin abin da muke siffanta. Fazarhum, ya ma'aiki, ƙyale su. Ka yi wa'azi, ka yi wa'azi. Annabi Nuhu shi ma ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Daga ƙarshe ba za a fasa ƙwaƙwalensu a cusa musu, ba za a tsaga ƙirji a cusa musu imani ba. Menene? Hadainahun najdaini. In ka ga dama ka bi karantar annabawa, gobe kai za ka sami sa'ida. Ka ce a'a, kai kana so ka gwada saɓa karantarwarsu, kana so ka gwada zunubi, kana so ka gwada tafarki na Iblis, to shikenan Allah zai baka dama. Ya ce zarhum yakhudu wa yal'abu. Sai ta kutsawa cikin saɓon Allah, cikin yi maka izgili, cikin ƙaryata ka, sannan su yi ta wasa da wargi. Ba hujja gare su, sai dai wasa da wargi. Idan da suna son da gaske su san cewa tauhidin nan shine gaskiya ko ba gaskiya ba, to ba zai zamanto wasa ne za su sa a gaba ba. Su duba nan, su duba can, su ga alamomin tauhidi ga su nan birjik, alamomin kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ana ce gwargwadon adadin halittunsa, gwargwadon mene Subhanahu wa ta'ala. So idan mutum ya sa wasa a gaba gare shi, to ba zai ga gaskiya ba. Amma idan ya sa mene gaskiya, ya zamanto da ƙarfin gwiwarsa da dukkanin azama, ya taro hankalinsa gaba ɗaya, yana so ya san inda gaskiya take, to sai ka ga kuwa ya gano. Ya ce wannan kutsawa da suke da wasa da suke ba za su bari ba hatta yulaqu yawmahum, har sai sun zo ga kiyama. Za ga wani ya yi sa'a ya tuba, an yi masa wa'azi, wa'azi ya shige shi, ya bar laifukansa. Amma wani fa har ya mutu. Wanda mutuwan nan wani sa'in fuju'a ne, za ta zo babu sanarwa, babu shela. Azra'ilu ba sai ya ƙwanƙwasa ma ƙofa. Zai zo bagatatan ne, idan dai lokacin ka yi shi kenan. Sai ce wayannan haka za su ta kutsa, su wannan da aka halaka su a Badar sun san lokacin za su mutu, sun zo da rundunoninsu suna mene izgili wa musulmi, ana raye-raye da kaɗe-kaɗe, an zo za a yi mene galaba a kan muminai. Ya ce to haka za su yi ta yi har ya ƙare. Za ga wani kamar ba mutuwa a lissafinsa har abada. Wato mutuwa an ƙaddara ta ma wasu ne, ma miskinai ne, ma fukara ne, ma wane. Amma shi babba ne, shi mutuwa ba za ta zo ta wurinsa ba. Kamar fa sun yi alkawari da mutuwa kar ta zo. To ya ce haka za su yi ta kutsawa hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, rana ce wacce Allah ya alkawarta, Allah ya yi niyya sai ya yi hisabi, to za su zo. Wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. Yace shine Allah wannan da yake sammai, yake sama, kuma shine Allah wannan da yake ƙasa. Nan ma za ga wasu na ƙoƙarin jingine wa Allah guri, yana sama ne baya ƙasa. To kai ne ya bar maka mulkin ƙasa ɗin? Kai ne ya ce ka zama yarimansa a ƙasa? Kai ne ka buwayar da shi ga ƙasa ɗin ya zama ƙasa, sama kawai zai tafi yake mulki? So shigen wannan aya da makamancinsu so su nuna mana Allah nan dai shine ɗaya, shine a sama, shine a ƙasa, shine a ko'ina. Saboda haka za ga mutan ƙasa ɗin, daga ina ne ruwa ke zuwa mana? Daga sama. Ta aka yi suka sami jituwa da fahimtar juna, wani Allahn daban a sama, wani Allahn kuma a ƙasa, sai shi na sama su shirya da na ƙasa sai a kuma hauka. Ya aka yi mala'iku da sauransu da ake aikowa, sai annabawan suna ƙasa, sai mala'ikun su zo? Kuma ka ce allolin da yawa, ba guda ɗayan ba ne. Ya ce shi ne dai wannan guda ɗaya. Wallazi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Wa huwal hakimul alim. Shi mai yawan hikima ne, Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mai yawan sani ne. Akwai wata riwaya dangane da wallazi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Wani zindiki ne yake tambaya ɗaya daga cikin mabiya a'imma a Kufa. So yake ce da Allah ya ce shi ne a sama, shi ne a ƙasa, to ashe allolin biyu ne ba ɗaya ba. Sai Imam yake ba da amsa wannan ɗin. Ka tambayi shi mai cewa Allah shi ne daban a sama daban a ƙasa. Fa qul lahu masmuk fil Basra. Ya kai kafiri wane, da me ake kiranka a Basra? In ya gaya ma cewa wane ake kira na a Basra, ka ce masa, fa kadhalika Allah fi sama Allah wa fil ardi ilah wa fil bahr ilahu wa fil ardi ilahu wa fi kulli makan ilah. Wato a Basra kai sunanka wane ne Khalid, in ka tafi Makka fa